A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, jama'a a Najeriya na ci gaba da magana akan buƙatar kare makarantu bayan satar ɗalibai sama da 300 da aka yi a jihar Katsina. A ranar Lahadi mai zuwa ne 'yan ƙasar Nijar za su kaɗa kuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki, inda batutuwan tattalin arziki, tsaro da coronavirus suka fi ɗaukar hankalin jama'a. Ana sa ran shugaba Joe Biden mai jiran gado a Amurka ya sauya wasu manufofin harkokin shigar baƙi ƙasar na shugaba Donald Trump idan ya kama aiki. Za ku ga yadda aka gudanar da bikin baje kolin suturar al'ada ta yayi ta Afirka da ake kira Africol Fash a jihar Plateau ta Najeriya, duk da annobar coronavirus. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafe da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma an yi Kirsimeti lafiya. A Najeriya har yanzu wasu makarantu na ci gaba da kasancewa a rufe a wasu jihohin arewacin ƙasar saboda satar ɗalibai sama da 300 da aka yi a jihar Katsina a makon da ya gabata. Gwamnati dai ta yi ƙoƙari an ceto ɗaliban, sai dai maganar da ake yi yanzu ita ce waɗanne matakai ya kamata a ɗauka don kawar da aukuwar hakan a nan gaba. Ga rahoton Sani Sha'ibu Malumfashi.
Ɗalibai da sun dawo wujiga-wujiga, an tara su ne a fadar gwamnati, aka ba su sabbin suturu, barguna da kuma takalma, domin galibin su 344 da suka shigo ba wanda ke sanye da takalmi a kafarsa. A bayan kwanaki 6 da suka yi cikin dawa a hannun mahara. Ko yaya rayuwa ta kasance game da su?
Wallahi ba yi wanka ba. Kai, an tara kaya har da tushiyoyi ma mun yi tuntuɓe. Kai, abinci mun ci da dankali har da wancan abun kalgo.
Duk kun ci?
Duk mun ci da abun da ganye.
Magani? To.
Da wannan aduwa.
To. To yanzu kam kallo ya koma sama. Komi mahukunta za su yi da kuma irin matakan da za su ɗauka don hana aukuwar irin wannan nan gaba? Farko ga sakataren gwamnatin jihar Katsina.
Kamar yadda mai girma gwamna faɗi a cikin jawabin shi, za a amfani da wannan damar da aka samu aka yi wannan nasarar, to a yi amfani da irin abubuwan da suka faru ɗin domin a fuskanci al'amarin baki ɗayan shi. Kuma su jami'an tsaron, kamar da kowa ya sani, al'amarin da dai gaba ɗayan shi ya ta'allaka ne a jami'an tsaro waɗanda suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya.
Shi ma mai ba da shawara ga gwamnan Katsina game da harkokin tsaro ga abin da yake cewa.
Na farko dai za mu fara massive campaign akan security education. Ilimi kana iya yaɗa komi da shi a duniya. Yau yaran nan da suna da ilimin harkar tsaro da su da malamansu, to da abin ya zo da sauƙi. To muna issue na Safe School Initiative, muna so mu incorporating din shi da concept na harkar tsaro na makarantu. To wannan shine mafi a'ala. Na biyu kuma community policing da muke so mu ƙara enhancing, wanda al'umma muke ƙara so mu zaburar da su a tabbatar cewa kowa in harkar tsaro ta taso ta shafi kowa. Ka lura da abin ya taro duk Katsina ta shiga wuri ɗaya, an haɗu gaba ɗaya, kowa ƙoƙari yake ga ya za a ceto yaran nan. To wannan haɗin kai da muka samu na al'umma gaba ɗaya, to ya nuna mana cewa kamata ya yi amfani da shi muga cewa mun daƙile duk wani abu da zai mana barazanar tsaro nan gaba insha Allah.
Gani ga wani aka ce ya ishi ishara. Hakan ya sanya shi ma mai ba da shawara game da harkokin manyan makarantu na gaba da sakandare ya faɗi irin matakan da za su ɗauka.
Da akuwa shi wani al'amari ba mu tsaya ba. Ran da muka je Kankara tare da mai girma gwamna, ina dawowa na sa waya da kaina kira kowane shugaban kowace makaranta babba da ke gaban sakandare a nan jihar Katsina, na kira shi ya jawo hankalin shi ga abin da ke faruwa kuma ya sake mai da hankali. Sannan kuma Litinin muka rubuta takardu, abin da kira circular, muka tura masa cewa kowanne ya ƙara zage damtse ya sake mai da hankali wajen inganta tafiyar da tsaro a manyan makarantu da ke shugabanta. Sannan kuma muka ba su umarnin cewa kowanne in akwai buƙata ya tuntuɓi jami'an tsaro, 'yan sanda da civil defense da sauransu, wajen ƙara tattaunawa da ƙara neman shawarwari da ƙara neman haɗin kai wajen tabbatar cewa an tabbatar da tsaro a dukkan manyan makarantunmu da ke gaba da sakandare da ke jihar Katsina don kare rayuka da kuma dukiyoyi na al'umma da suka shafi ɗalibai da kuma ma'aikatan da ke cikin waɗannan manyan makarantu namu.
Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka daga Katsina a Najeriya.
Idan muka leƙa jamhuriyar Nijar, a ranar Lahadi mai zuwa ne 'yan ƙasar za su kaɗa kuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki. Batutuwan tattalin arziki, tsaro da annobar coronavirus su ne abubuwan da suka fi jan hankalin jama'a.
'Yan takara 30 ne ke neman shugaban ƙasa, sai dai da alama zaɓen bai da babban armashi saboda rashin babban ɗan takara a ɓangaren adawa. Ga Mahmud Lalo daga birnin Yamai da ƙarin bayani.
Babban birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ya sha kwalliya da manyan allunan hotunan 'yan takarar shugaban ƙasa waɗanda tamkar suna kallon jama'a da ke gittawa ne, yayin da ake ta kamfen ɗin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki 171. To sai dai a gefe guda akwai alamu da ke nuna babu armashi tattare da wannan zaɓe.
Yau shekara 30 muka zaɓe ƙasar ga tamu, ba a taɓa zaɓe na dandace ba, ba a taɓa zaɓe na rumbuce ba hakan ga kowa ta hana shi ke bai san inda za a ba kamar bana. Don haka mutane dole su yi ɗarɗarɗar, wasu sun shirya, wasu ba shirya ba.
Kotun tsarin mulki ta soke takarar Hama Amadu na jam'iyyar Moden Lumana, wanda tsohon kakakin majalisar dokoki ne, wanda har ila yau ya taɓa riƙe mukamin firayim minista har sau biyu, bisa wasu dalilai da suka shafi badakalar safarar jarirai da aka same sa da shi a shekarar 2017. Amma duk da haka jam'iyyar ta ce za ta goya wani ɗan takara baya, inda a ranar Litinin ta zaɓi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman na jam'iyyar ADR Canji a matsayin wanda za ta mara wa baya.
Kotun koli ta yi watsi da takarar dan abun Hama Amadu, jagoran Moden Fa Lumana, amma ba wannan ba ke nuni kamar ba ruwanmu da zabuka masu zuwa, tunda abin da mun ka sa gaba shine sauyi a cikin ƙasar Nijar, kuma sauyin da Hama Amadu ko kuma da wani ɗan takara na gungun 'yan adawa duk ɗaya ne gare mu.
Bazoum Muhammad, wanda na hannun daman shugaba Mahamadou Issoufou mai barin gado ne, tsohon ministan harkokin waje ne a jamhuriyar ta Nijar, shine kuma ɗan takarar PNDS Tarayya mai mulki, kuma ta yiwu ya ci karansa ba babbaka saboda rashin kwakwaran ɗan takara daga ɓangaren 'yan adawa.
Za mu lashe zaɓe tunda abin da ya sa muka ce muku muna tsammanin za mu lashe zaɓe tsakani da Allah. Bancin mu kaɗai mun lashe wajen kashi 50 bisa ga 100 abin da ya haka nan. In an gama da partitukan da gaima tarayya goyon baya, da gaima shugaba Bazoum goyon baya, wajen parti 50 suke, yau ma sun wuce 50. Kenan za mu dibin ƙuru abin da za mu samu ma sai a ce kashi 60 ko abin da ya kashi 60 bisa ga 100.
Sai dai takarar ta Bazoum ta game da cikas, domin wasu daga cikin abokanan adawarsa, ciki har da Hama Amadu da aka soke takararsa, na ikirarin takaddun shaidar zama ɗan ƙasa da Bazoum ya mallaka na bogini.
Takardun naka na karkiki ne, ikon naku na karya ne. Kenan me za mu yi da makaryaci a gaban Nijar? Ba mu yarda. Don haka ina so da Allah mutanen Nijar ku tashi tsaye. Ba ce ku fito ku yi fada ba, an ce ku fito ku yi zaɓe.
Nijar dai na da al'ummar da yawanta ya haura miliyan 22, inda mutum miliyan 7.4 ne suka yi rijistar zaɓen da ke tafe.
To dokokin zaɓen jamhuriyar Nijar dai sun nuna cewa dole sai ɗan takarar shugaban ƙasa ya samu kashi 51 na ƙuri'un da ake buƙata kafin ya lashe wannan zaɓe. Idan kuma aka gaza samun wani ɗan takara da ya samu kashi 51 nan, ya zama dole sai an je zagaye na biyu wanda aka sa za a yi a ranar 21 ga watan Fabrairun baɗi. Hakan na nufin masu kada ƙuri'a za su yi dogon jira kafin su san wane ne zai zamanto shugaban ƙasarsu a nan gaba.
Burin da yawa daga cikin waɗanda za su kada ƙuri'unsu shine su samu shugaba na gari wanda zai fitar da ƙasar daga ƙangin matsalar tsaro, tattalin arziki da kuma coronavirus.
Muna fatan Allah ba mu shugaba tsarkake ingantacce wanda zai kawo kwanciyar hankali da tattalin arziki da dufa wanda ya zamanto al'umma gaba ɗaya idan aka zaɓe shi hankali zai kwanta.
Jamhuriyar Nijar, wacce ba ta da iyaka da ruwa, kan kasance hanya da masu zuwa cirani ke bi don kaiwa ga nahiyar Turai. A yau ƙasar na fuskantar matsalolin da suka shafi fari, hararen ta'addanci da kuma rashin walwalar tattalin arziki. Jama'a da dama dai za su zira ido ga duk ɗan takarar da ya lashe wannan zaɓe domin ganin yadda zai kai ƙasar ga gaci. Mahmud Lalo, taskar VOA daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Har yanzu dai muna jamhuriyar Nijar ɗin. A makon da ya gabata ne mutane masu buƙata ta musamman suka gudanar da wani taron addu'o'i a birnin Yamai na fatan a yi zaɓukan ƙasar cikin kwanciyar hankali da lumana. Ga Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani.
Babban masallacin birnin Yamai kenan inda masu buƙata ta musamman suka shirya taron yin addu'o'i na neman zaman lafiya a jamhuriyar Nijar.
Musamman ma a wannan lokaci na guguwar siyasa. Ƙungiyar nakasassun birnin Yamai ce ta shirya taron yin addu'o'in bayan ta yi la'akari da yadda zaman lafiya ke fuskantar barazana a 'yan shekarun a jamhuriyar ta Nijar.
Duk kewaye da mu babu wani abu sai tashi hankali, duk ko ina matsaloli ne, don ku dole ne, wajibi ne, kamar dole na gare mu mu taru mu kawo mu abu ƙasa addu'a, Allah ya kawo kwanci hankali.
Masu buƙata ta musamman na birnin nan Yamai sun kuma yi amfani da wannan dama wajen yin wannan kira na musamman zuwa ga 'yan uwansu nakasassu na ganin sun kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Ka san su ƴan siyasa ba su abin da ba su ji ba su gani idan akwai siyasa gabaninsu. Kenan mu abin da muke so mu zan uwa ɗai ɗai, a kawo unité nationale, cewa a zan haɗin kai, kowa ya zan duk guda ne. Siyasa kar ya tarere kan mu da siyasa ta raba mu. Ƴan siyasa ƴan siyasa na su siyasa su can, mu abin da a gare mu, mu ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Nijar.
Masu buƙata ta musamman na birnin nan Yamai sun kuma yaba da yadda aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin Nijar a cikin kwanciyar hankali da lumana. Sai dai sun yi wannan kira zuwa ga sabbin hukumomin da za su zuwa a nan gaba.
Abinda muka so gare su, su tausaya muna, su ba mu hannu a zo kusu gare mu, su tambaye mu abin da muka so, su biya muna buƙata.
A wani mataki na kawo gudunmuwarsu ta kariya daga cutar corona, lokacin nakasassun da suka halarci taron yin addu'o'in sun yi amfani da takunkumi. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban. Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. Gwamnatin Najeriya ta sanar da faɗaɗa wani shiri na samar da iskar gas don taimakawa masu motoci su samu gas mai kyau mai rahusa kuma. Kamar yadda Timothy Obiezu ya ba da rahoto daga Abuja, an kuma yi shirin ne da nufin rage dogaron da Najeriya ke yi a kan man fetur. Ga rahotonsa.
Hukumomi a Abuja sun kaddamar da shirin faɗaɗa samar da iskar gas yayin da suke fatan mayar da motoci miliyan 1 su koma amfani da iskar gas a kyauta kafin ƙarshen shekarar 2021. Manufar wannan shiri ce samar da wata hanya mai inganci da rahusa ta makamashin motoci ta hanyar faɗaɗa amfani da iskar gas ta cikin gida.
We believe that a lot of the operational costs hitherto by diesel, PMS will be reduced very soon.
Mun yi imanin cewa kudade da dama da ake kashewa wurin sayan diesel ko fetur zai ragu ainun. Lallai za mu fuskanci 'yan matsaloli wurin fahimtar amfani da gas da kuma abubuwa da aka sanya ma injin da za su taimaka ya yi aiki, amma dai a ƙarshe za mu ji daɗi.
Of course, we at the beginning we will experience some hiccups in terms of familiarity with the tanks, the usage, and the installation of the devices.
Najeriya ita ce ta tara a duniya mai yawan iskar gas, inda ake da sama da tiriliyan 200 na ma'aunin cubic, amma ba a cin moriyarta yadda ya kamata. A yanzu kashi 90 cikin 100 na kuɗaɗen shiga na Najeriya na fitowa ne daga sayar da ɗanyen mai a ƙasashen duniya. Sai dai annobar coronavirus ta sa farashin mai ya sauko. Haka zalika kuɗin shiga da Najeriya ke samu yayi ƙasa, abin da ya sa ta cire tallafin mai, lamarin da ya haifar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Jami'ai sun ce cin gajiyar iskar da ke jibge zai taimaka wa Najeriya ta rage yawan dogaro da mai, ta faɗaɗa tattalin arzikinta, kana ta samar da ayyukan yi miliyan 2.
This administration
Wannan gwamnati ta himmantu wurin aiwatar da shirye-shirye da suke mai da hankali wurin kyautata rayuwar 'yan ƙasa da samar da ayyukan yi da kuma tallafa wa sassan tattalin arziki domin magance matsalar rashin aiki tsakanin matasa.
To address unemployment amongst our youth.
Amma masu gyaran mota kamar Adamu Monde sun ce wannan shirin zai sa su rasa aiki in dai ba sun sake ƙaro ilimi ba.
Federal government.
In gwamnatin tarayya za ta samar da duk wani bakanike ko ta buɗe wani dandali ko kuma ta ba da dama wa ire-irenmu mu koyi fasahar kafin fara aiwatar da shirin, zai mana daidai.
Okay for us.
Mai da injuna su koma amfani da iskar gas ana masa kallon wata hanya ɗaya wurin rage gurɓatar yanayi. Mayar da inji ya koma na gas abu ne mai sauƙi wurin sake juya shi, kana zai ba masu motoci damar juya injinansu zuwa ko fetur ko kuma gas a duk lokacin da suke so.
A kwanakin baya ne Hukumar Lafiya ta Duniya da gwamnatin jihar Borno suka gudanar da wani babban aikin bada rigakafin cizon sauro a sansanonin 'yan gudun hijira. Jami'ai sun ce an yi shirin ne ganin yadda sansanonin 'yan gudun hijira suke cikin yanayi mara kyau inda sauro ke yaɗuwa. Ga Husaini Muhammad da ƙarin bayani daga birnin Maiduguri.
Wannan dai wani sansani ne na 'yan gudun hijira a jihar Borno Najeriya wanda ake kira da Almiskin Camp, inda Hukumar Lafiya ta Duniya da gwamnatin jihar Borno Najeriya suka kaddamar da rigakafin zazzaɓin cizon sauro ga ƙananan yara. Hukumar dai tare da gwamnatin jihar Borno sun kaddamar da allurar rigakafin cizon sauro ga ƙananan yara miliyan 2 a faɗin jihar Borno Najeriya, wanda kuma shine rigakafi karo na huɗu da kuma ya kasance karo na ƙarshe wanda aka kammala shi a wannan sansani na 'yan gudun hijira. Dr. Salihu Aliyu Kwayabura shine kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Borno Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
Tsari ne da ake yin shi kowane shekara sabida lokuta da ake ganin cewa sauro sukan bunƙasa, musamman lokacin damina da lokacin da a kaka ke shigowa. Akan yi ne saboda kare yara, musamman wanda suke a shekaru 5 zuwa ƙasa, daga kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. Mun sani cewa zazzaɓin cizon sauro yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake haddasa a mace-macen yara, musamman wanda suke ƙasa da shekaru 5. A wannan shekara bana, a duk da ƙalubalen da muka samu na cutar COVID-19, mun samu mun ƙaddamar da guda uku kafin wannan lokacin.
Shi ma Dr. Bala Hassan babban jami'i ne a Hukumar Lafiya ta Duniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Abin da ya sa aka zaɓi musamman sansanin gujin hijira, za mu ga cewa mutane ne wanda yake na ɗaya marasa ƙarfi, marasa galihu, kuma suna cikin yanayin da suke buƙatar taimako sosai. Don haka wannan zai taimaka musu sosai idan yaransu suka samu wannan maganin aka kare su daga cikin zazzaɓin cizon sauro, ba za su samu rashin lafiya daga wannan cuta ba. Ya kamata mu sani cewa ita wannan zazzaɓin cizon sauro tana da illa ga al'umma, musamman yara da irin mata masu ciki. So, a sanadiyan haka yana kawo mace-mace na yara wanda suke cikin ƙananan shekaru da dama. Kowane ɗaya daga cikin huɗu na mutanen da suke zazzaɓin cizon sauro a duniya a nan daga nan ƙasar Najeriya ne. Sannan kuma idan muka zo nan, ɗaya daga cikin 10 daga nan jihar Borno yake. Ga wannan ya nuna cewa zazzaɓin cizon sauro yana da illa a nan jihar Borno sosai.
Mu a matsayinmu na shugabannin al'umma, dole ne in gwamnati ya kawo abu da fari za a kira mu ga program da gwamnati ya kawo ma al'ummanku, kuma mu za mu yi musu bayani a wannan lafiya ko na wani program ne. Mu za mu bi mu tara mutanen mu, bulamomin mu da lawannan mu, mu gaya musu ga program da ya zo, da kuma malaman mu su ma masallaci za su yi ma jama'a bayani akan cewa ga abin da aka fara, kuma ga amfanin abin, ga illan abin wanda ya karɓa.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Ana sa ran shugaba Joe Biden mai jiran gado a Amurka ya sauya wasu manufofin harkokin shigar baki ƙasar na shugaba Donald Trump idan ya kama aiki. Aline Barros ta duba shirin Biden na ɗaukar mataki akan manufofin da suka shafi harkokin 'yan gudun hijira da masu neman mafaka. Ga rahotonta.
Dokar hana shigowa Amurka daga wasu ƙasashe, ƙuntatawa tsarin neman mafaka da 'yan gudun hijira, raba iyali, ƙoƙarin soke shirin DACA, waɗannan wasu kenan daga manufofin shige da fice na shugaba Donald Trump, waɗanda zaɓaɓɓen shugaba Joe Biden ya yi alkawarin sake su.
Mai yiwuwa shugaba mai zuwa ya yi amfani da umarnin zartarwa don rusa waɗannan manufofin, a cewar manazarta.
That President Trump did unilaterally, they can do unilaterally as well, or they can undo unilaterally.
Ya ce dukkan abubuwan da shugaba Trump ya yi ba tare da wani ɓangare ba za su iya warwarewa ba tare da wani ɓangare ba.
So, for example, the travel ban, I would expect to be
Don haka, misali dokar hana shigowa, zan yi tsammanin za a dakatar.
vacated almost immediately.
Sai kuma takaita yawan 'yan gudun hijira, ina tsammanin za su sauya nan da nan, abubuwan da shugaban ƙasa ke da ƙarfin ikon yi.
The refugee cap, I think, will be changed immediately. That's something that's clearly in the president's power to do.
Ƙoƙarin da shugaba Trump ya yi na kawo ƙarshen DACA, shirin wanda aka shigo da su Amurka tun suna ƙananan yara, wanda ya haifar da zanga-zanga tsawon shekaru 4. Shirin na zamanin Obama yana ba da kariyar mayar da mutanen da aka shigo da su Amurka ta barauniyar hanya tun suna yara. Trump ya ce shirin yana ba da afuwa ba bisa ƙa'ida ba, amma ya alkawarin taimakawa 'yan shirin DACA idan har majalisa ta yi aiki.
I have a love
Ya ce ina da ƙauna ga waɗannan mutane da fatan majalisa za ta taimaka musu kuma a yi ta hanyar da ta kamata. Amma sai dai majalisa bata motsa ba, kuma batun shirin DACA ya shiga kotu. Hukuncin kotu na kwanan nan ya umarci hukumomin shige da fice na Amurka da su dawo da shirin DACA gaba ɗaya. Amma masu adawa da shirin DACA sun sha alwashin ci gaba da ƙalubalantarsa a kotu.
But in terms of unwinding the asylum policies of the Trump administration, that's going to be a deep and complicated affair.
Dangane da warware manufofin neman mafaka na gwamnatin Trump, wanda hakan zai kasance wani lamari mai zurfi da rikitarwa. A wani ɓangare na alkawarin da ya yi na sarrafa kan iyaka da Mexico da kuma dakatar da kwararowar bakin haure, Trump ya samar da yarjejeniyar kariyar baki, wanda kuma ake kira MPP. MPP ta buƙaci bakin haure su jira kan iyakar Mexico har sai lokacin zaman kotu a Amurka. Masana sun ce gyara wannan da dawo da kariyar mafaka zai zama da wahala.
I think they're probably going to.
Ya ce ina tsammanin watakila za su tunkari wannan batu sannan a hankali. Tabbas a farkon gwamnati za su dakatar da mutane shiga shirin MPP ko su kasance a Mexico. Masu goyon bayan manufofin shugaba Trump na bakin haure sun ce ana buƙatar sauye-sauyen.
What the Trump administration tried to do is get back to original intent, congressional intent, when Congress set up many of these programs.
Abin da gwamnatin Trump ta yi ƙoƙarin yi shine komawa ga tsarin asali, tsarin majalisa, lokacin da ta samar da shirye-shiryen, kuma ina tsammanin baki ɗaya shine abin da gwamnatin ta mayar da hankali a kai na yin canje-canje da yawa.
And I think that is overall the focus that the administration had in making many of the changes.
Dangane da shirin 'yan gudun hijira wanda ƙarƙashin gwamnatin Trump ta taƙaita yawan karɓa, Biden ya alkawarin ƙara adadin 'yan gudun hijira zuwa 125,000. Amma manazarta sun ce akwai aiki gaba.
In many cases, the agencies responsible for refugee resettlement have been decimated.
A lokuta da yawa, an lalata hukumomin da ke da alhakin sake tsugunar da 'yan gudun hijira.
The people who are working there are now working on other issues, right?
Mutanen da ke aiki a can yanzu suna aiki ne kan wasu batutuwa.
A lot of people have left those jobs because we haven't been welcoming refugees for a long time.
Mutane da yawa sun bar ayyukansu saboda sun daɗe ba su karɓi 'yan gudun hijira ba. Saboda haka muna buƙatar sake gina hukumomin su fi na da ƙarfi.
So we need to rebuild these agencies and make them stronger and better than they were before.
Har yanzu dai, masana sun ce mai yiwuwa ne batun baƙin haure ba zai zama cikin jerin abubuwan da Biden zai fara yi ba, saboda annobar cutar coronavirus da ke ci gaba da addabar tattalin arzikin Amurka da ɗaukar rayukan Amurkawa.
To yanzu kuma ga wannan saƙon. Bikin baje kolin sutura al'ada ta yayi ta Afirka da ake kira Afric Hall Fash, wanda ake yi duk shekara a jihar Plateau ta Najeriya. An yi shi a bana ma duk da annobar coronavirus. Ga Ilyasu Kasimu da ƙarin bayani.
Masu tallata suturu kenan a bayan fage. Can waje kuma baƙi ke amsa tambayoyi daga 'yan jaridu. Wannan shine bikin nuna suturu na Africolfash wanda ya kankama a zauren Sarau Event Center a Jos, arewa tsakiyar Najeriya. Bana an nuna suturu irin na gargajiyar Afirka da na ƙasashen Turai na zamanin yau da na zamanin da.
Africa has
Nahiyar mu ta Afirka tana magana ta hanyoyi daban-daban, kuma muna ci gaba da girmama al'adunmu, muna kuma nuna wa duniya cewa muna nan yadda muke, baƙaƙe masu hazaƙa. Ba mu kunyar yadda muke, daga zanen jikinmu, suturu zuwa ɗaukan hoto.
Wanda ya shirya wannan hidima ya mani bayanin abin da yake ƙarfafa shi wajen shirya wannan biki kowace shekara, duk da ƙalubalen da yake fuskanta wajen shirya irin wannan babban biki.
This year came with a lot of challenges.
Wannan shekara ta zo da matsaloli daban-daban, matsalar cutar corona da sauransu, kuma mutane da yawa sun karaya. Hakan ya bani ƙaimin na shirya wannan biki domin mu ba wa mutane ƙarfin gwiwa.
We have to just give people hope by doing what we're doing. Today, we had over 20 designers.
A yau muna da jimillar maɗinka 20, adadinsu ya ƙaru ba kamar bara ba, kuma dukkaninsu maɗinkan gida ne. Wannan ya nuna cewa nahiyarmu ta Afirka tana tattare da abubuwa masu kyau da kala.
Beautiful colors.
Mahalarta sun faɗi irin amfani da bukukuwa ire-iren waɗannan suke da shi ga harkar tsarawa da ɗinka suturu musamman a arewacin Najeriya.
A ganina tunanin shirya wannan bikin ya yi daidai, shi ma wata hanya ce da za ta ƙarfafa mana gwiwa, kuma ba abu ne wanda za ka yi don ka samu kuɗi ba a yanzu, abu ne wanda za ka zo ka nuna hazaƙarka, ka kuma yi alfahari da abin da kake yi. Gaskiya ina matuƙar farin ciki da samun kaina a cikin wannan harkar.
This is one of the biggest show a Arewa. Kagan ya kawo mutane tare daga both sides, they were here. A gane, so show like this yana haɗa mutane tare, kuma muna maganan zaman tare, mu zo tare.
This whole thing.
Muna da burin a ce mun mayar da shi a hidimar mako-mako, wato makon nuna ɗinke-ɗinke, ba wai abu na kwana ɗaya ba a shekara ba. Amma saboda waɗansu matsaloli hakan bai samu ba. Akwai masu tsara suturu da yawa da suke son zuwa, amma ba hali.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To madalla, masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.